Na za ki yi haka kika kwalliya?
Umma kenan, kina so dai ki ce na yi kyau ko?
Masha Allah.
Inda zan je ne na musamman shi yasa na yi wannan kwalliyar. Na tabbata ko mutum maƙiyina ne idan ya gani sai ya yaba kyan da na yi.
To ina za ki je haka?
Zan je wajen rabin raina ne.
Wa kenan?
Ya yi Sadiq.
Ya salam.
Na gamsu ina da damuwa matuƙar ban same ka ba a cikin rayuwata.
Ya kamata a ce kin gane cewa a cikin kuskure kike rayuwa Anisa.
Kuskure? To tabbas idan har soyayyar da nake maka kuskure ce, to ban shirya daina aikata wannan kuskuren ba. Matuƙar kwaɗayi da burin zama da kai shine kuskure, to tabbas ba zan iya daina aikata wannan kuskuren ba.
Anisa.
Na'am masoyina?
Wai tambaye ki. Wai shin babu wani namiji ne a doron duniya dole sai Sadiq?
Babu. Kai kaɗai ne nake gani a idona da zuciyata, kuma har abada ba zan iya daina ganin ka.
Ya kamata in zuwa yanzu kin fuskanci cewa mallaka ta a gurin ki abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba har ƙarshen rayuwa.
Na zo ne na ji shawarar da ka yanke akan maganar da muka yi da kai a baya. Duk da dai baka nuna min ta dame ka ba, amma na ga damuwa a cikin idon.
Kar ki saki jiki da haka. Namiji yana da fuskoki da yawa. Kada ya dinga amfani da wannan damar ganin kin yarda da shi. Yana miki illa a bayan idonki. Da wannan damar yake cutar da ki. Kin zauna kina yaban shi, yana can yana jin ɗumin soyayya da ƴar uwanki.
Babu Sadiq a irin wannan lissafin Maryam. Ba zai aikata min haka ba. Sadiq yana da kirki. Sannan ba shi da ɓoye-ɓoye. Wallahi kafin a samu miji kamar sa mai kirki, mai adalci, za a daɗe ana tonawa.
Yau na zo maka da kyakkyawan albishir, wanda wannan albishirin shine zai warware duk matsalolin da suke tsakanina da kai.
Ha, Allah na gode ma. Ai dama komai ya farko dole zai ƙarshe. Kuma Hausawa sun ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana.
Gaskiya ne. To yanzu abin da nake so da kai, ka rufe idonka kawai na minti ɗaya.
Haka?
To buɗe.
Anisa, me wannan?
Wannan da kake gani ita ce masoyiyarka. Ita ce abokiyar zamanka, sannan ita ce wacce za ta ci gaba da baka farin ciki har ƙarshen rayuwarka. Gaskiya ne Anisa.
Ni da mijin yayata.
Shi ne me? Ni ne zan aure ta da zarar ta fito.
Bishirin kuma kallata fina-finan Hausa duba da cewar mun tafi hutun dogon zangon kashi na ɗaya.
Wallahi ko zan haukace.
Ba za ki taɓa samu na ba.
Zan same ka.
Tabbas kin samu matsala Anisa.
Matsala ba 'yar ƙarama ba ma.
Wai me yake damun ki ne? Ido na idon Anisa, wallahi zan iya aikata komai.
Ba zai yi ba.
Tabbas zai yi.
Yanzu kan mun shirya tsaf domin kawo muku kashi na biyu, wato season 2 kenan. Kar ku manta cakwakiyar da ake cin amana, gargaɗi irin ta sirri, sannan kuma ga hannun dama yana kaiwa hannun hagu cafka. Ni da mijin yayata.
Saboda ni ne zan aure ki. Ƙwarai kuwa.
Na karɓi Sadiq a matsayin ƙaddarar soyayyata.
Fitar min daga gida. Fita na ce.
Zan fita, amma ki sani zan dawo, kuma idan na tashi dawowa ba ni kaɗai zan dawo ba, zan dawo ne tare da 'yan rakiyata, ina gaba suna bin bayana da guda a matsayin matar gidan nan.
Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce.
Ba abin haushi ba ne Anisa, soyayya ce.
Soyayya?
Of course.
Ai kuwa kana tare da wahala.
Na shirya.
Ba za ka taɓa samun Anisa ba.
Zan same ta.
Ta yaya?
Ni da mijin yayata bata bar su ba a nan gurin, ta feɗe fiɗarta bata bar su ba a gurin, ta ɗauki kalamanta bata bar su ba a gurin, ta fike fikarta domin suka sara suka tsakaninta da yayarta duk dai a cikin cakwakiyar gida ɗaya. Ni da mijin yayata.
Lokaci kawai nake jira.
Ƙarya kike Anisa.
Haka kike gani ko?
Ya fi ƙarfin mallakarki.
Sai ta da jijiyoyin wuya kike yi.
Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da mijin yayata. Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.